أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekarar 1447, wanda kuma ta kama rana ce ta 21 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya, kuma za mu fara farkon wannan sura mai albarka, Suratul Fath. Ya Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan sura a Madina ne. Ma'ana an saukar da ita bayan hijira kenan ko? Da zai idan ba manta ba, mun ce an saukar da ita ne bayan manzon Allah ya bar Hudaybiya kafin ya koma garin Madina. Akan hanya aka saukar da ita gaba ɗayanta.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ce: Bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fatahan mubina.
Na'am.
Lallai mu mun maka buɗi. Ay qadaina bi fathi Makka. Mun hukunta wato zaka ci nasara, zaka buɗe garin Makka wa gairiha da waninta fil mustaqbal, a nan gaba. Ulwa bi jihadika, wannan shine alaman jihadinka. Fatahan mubina, wannan shine buɗi wanda yake mabayyani, bayyanan zahiran, wato buɗi ne wanda yake bayyananne. Garin da aka ce da an kore ka, ka bar garin ana neman ka a kashe, yanzu kuma ka dawo, Allah ya mallaka maka wannan garin, ya dawo ƙarƙashin ka. Duk da cewa ita wannan surar an saukar da ita kafin a fito Maka din, amma tana gaya manzon Allah sallallahu alaihi cewa an zo wurin ne.
Na'am.
Ina fata an gane da ke. Dab ya rage kawai a wato ta dawo ƙarƙashin sa. Allah ya kai ya gafara laka Allahu ma taqaddam, da Allah ya gafarta maka bi jihadika, da jihadinka, wa ghalabatika al kuffar, da kuma nasaran ka, rinjayenka akan kafirai, wa dukulihim fil islam, da kuma shigan su cikin musulunci. Ma taqaddama min zambika, Allah zai yi amfani da wannan ya gafarta ma abin da ka gabatar na zunubanka. Wa ma ta'akkara minhu, da ma abin da ka jinkirta na zunuban baka yi ba, duka albarkacin shigowar wa'ancan musulunci za a yafi maka duka.
Na'am.
Kuma idan ka tsaya ka kalla, za ka ga duk duniya ba wani mutum ƙwaya ɗaya da Allah ya sa makarantar wani albarka kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan zai albarka maka cewa duk duniya ba wani mutum da zai sami irin ladar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wajen Allah ran tashin kiyama. Kar ku manta, yau da lawar manzon Allah duniya shekarar 1400 da wani abu, amma abin da ya karanta yau ana yaɗa shi.
Tun daga wancan lokacin har yau, wannan ilimin da kuke gani muke sauraron shi ko da yaushe ya zo ta harshen manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta hanyar a karantar da wannan, wannan ya karantar da wannan, wannan ya karantar da wannan, wannan ya karantar da wannan, har gashi ya zo gare mu. Ina fata mun gane. To duk waɗanda suka koyo daga manzon Allah ɗin nan har zuwa yau, manzon Allah ne da ladan mu gabaki ɗaya. Eh. Kamar kai yanzu idan ka je koya ma ɗalibai 100, ai kana da ladan mutum 100 banda naka. Mutum 100 idan suka je suka koya ma mutum 100, to kana da ladan mutum 200 banda naka. Idan waɗannan 200 suka je suka koya ma mutum 1000, yanzu kana da ladan mutum 2,200. Ina fata mun gane da kyau. To idan ka je ka tattara duka gaba ɗaya, wannan ladan gaba ɗaya zai koma wajen da gidanmu ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ina fata kun gane da kyau. Eh, ai ba ƙaramin lada ne.
Gaskiya ne.
Ba ƙaramin daraja ba ce ba. To shi sa Allah madaukakin sarki ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi, saboda wannan Allah zai gafarta maka abin da kai har ma wanda baka yi ba. So wannan karantarwan, ba wata karantarwa da Allah ta sa mata albarka kamar wannan tarihin duniya. Ai fi nadrihim annaka ji'tahum bima ji'tahum bihi, cikin tunaninsu da kallon su, annaka cewa lallai kai, ji'tahum ka zo musu, bima ji'tahum bihi, da abin da ka zo musu da shi, min dinin jadid, na sabon addini, wa zamanta alihatahum, sannan ka aibata gumakansu, wa da'awtahum ila tarkiha, kuma ka kira su zuwa ga su bar bautan gumakan nan, wa tarkil adatil jahiliya adh-dhamima, kuma ka ce musu su bar al'adu na jahiliya wanda suke abin zargi, ila ibadatillahi ta'ala, su komo zuwa ga bautawa Allah shi kadai, wa tamassuki bil akhlaqil hamida, sannan su yi riƙo da halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau na gari. Fa Fathu Makka, to shi buɗe Makka da za a yi, nasara da za a yi, musulunci ya zama ya karɓi garin Makka, yaftahu uqulahum, wannan shine abin da zai buɗe zukatansu. Nasara da za a yi a buɗe garin, ya zama musulunci ya karɓi garin, to shine kuma zai buɗe zuciyarsu. Li yafhamul khairat, domin su fahimci alkhairan da ka zo da shi, allati jitahum, da ka zo musu biha da ita. Wa yubaddilu ma kanu yaf'aluna bika, sai su canja abin da suka kasance suna aikata maka, fi ma maza, cikin abin da ya shuɗe, min hayatihim, na rayuwarsu. Fa yubaddilu dhamma bil madhi wal karama bil rida wal mawadda, wa yaqdiru qimataka inda Allah wa indahum haqqa qadriha. Ma'ana fa yubaddilu dhamma, za su canza zargi da suke maka, bil madhi ya koma yabo, wal karama ya koma karamci, bil rida da yarda, wal mawadda da ƙauna, wa yuqaddiru qimataka, kuma za su daraja matsayinka, za su daraja matsayinka a inda Allah, a wurin Allah, wanda za su gane girman matsayinka a wurin Allah, wa indahum, kuma za su gane kimanka da darajarka a wurin su.
Bayan
Za su gane asaran da suka yi na koranka da suka yi a garin.
Bayan fato kenan.
Bayan fato.
Da an ci nasara.
An gane ko? Haƙƙa qadariha, za su gane haƙiƙanin matsayin da Allah madaukakin sarki ya baka. Ni'matahu alayka, Allah zai cika ni'iman da ya maka. Kowa sai ya gane cewa iyaka ni'ima fa Allah ya maka, Allah ya riga ya gama cika maka. Bi an qawaka, ta yanda Allah zai karfafe ka, hatta adaita ma aujabahu alayka, har ka bayar da abin da Allah ya wajabta maka. Wa yahdiyaka bihi, kuma zai shirye da kai da shi, siratan mustaqima, hanya wanda take madaidaiciya. Ay yuthabbituka alaihi, Allah zai tabbatar da kai akan sa. Wa huwa dinul islam, shine addinin musulunci. Wa mashtamala alaihi min ash-shara'i, da kuma abin da musuluncin ya kunsa na shari'o'i, wal adabil hamida, da kuma ɗabi'u waɗanda suke a wato da halaye ko wato tarbiyya wato ke abin yabo, wal akhlaqir rashida, da kuma halaye waɗanda suke shiryayyu. Wa yansuraka Allahu bihi, kuma Allah zai taimake ka da wannan nasarar, da wannan buɗin da ya maka, nasran aziza, taimako wanda yake buwayayyen taimako.
Ai za izin, wato taimako wanda yake ma'abocin buwaya, la dhilla ma'ahu, wanda babu kuma wani kaskanci da zai sake biyo baya. Wayannan ayoyi idan mun lura sun yi wa Annabi sallama bishara da abubuwa guda huɗu, kuma ce sun yi wa duniya gaba ɗaya bishara da abu guda huɗu a lokacin da musulmai suke cikin wannan kuncin na asa shiga Makka ma an hana su, amma akan hanyar su ta rayuwa Allah ke musu wannan albishir din. Abu na farko shine al-fathul mubin. Eh, Allah madaukakin sarki ya tabbatar za a samu fathul mubin. Abu na farko kenan ko? Abu na biyu akwai gufranin zunub. An gane ko? Sannan abu na uku akwai itimamun ni'ima. Na ce wa timmu ni'matahu alayka, kaga akwai itimamun ni'ima. Sannan abu na huɗu akwai an-nasrul aziz. Waɗannan abubuwan guda huɗu, kowaye Allah ya haɗa ma wannan sai ya gagara a duniya. Wallahi kowaye Allah ya haɗa ma wannan abun guda huɗu sai ya gagara a duniya.
Aka maka Allah tambaya. Me ne buɗin da ke cikin wancan sharɗin da ya karɓa na kar a shiga Maka?
To ai ka san
Zafin da abun ya ma sabai.
Shi ai ka san yana magana da maganar Allah.
To.
Ina fata an gani. Saboda haka duk da abin da aka yi na sulhu ya ce ya karɓa, amma yana mai kyautatawa Allah zato Allah maɗaukakin sarki ba zai bari ya tafi haka ba. Allah sai ya kawo ya ɗauki. Saboda ƙa'idan shi ne dukkan mutumin da ya tsaya wa Allah, to Allah zai tsaya mishi.
Insha Allah.
To kuma duk mutumin da ya tsaya wa Allah, to yana wa Allah kyakkyawan zato, Allah bai tuzurta shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi ko ana inda zanni abdi ni ina nan a inda bawa na yake zato na. Kullum in kai zaton Allah zai maka, to Allah zai maka. Amma daga lokacin da kai zaton Allah ba zai maka ba, wallahi Allah ba zai maka ba. Yanda kana ce shi ba zai ba zai maka ba. Haka zaton kai baka. Amma idan zaton kai baka cewa Allah mai yi ne kuma zai maka, to zai maka din. Ina fata an gane da kyau. Saboda waɗannan abubuwa guda huɗu waɗannan ayoyi suka nuna, to daraja ce wanda yake a dukkan musulmin duniya tun daga ranar da wannan aya ta sauka har zuwa ran tashin kiyama, in za a karanta sai ta faranta musulmi ne. Idan ba ku manta da abin da na gaya muku jiya ba, saboda ai a jiya na gaya muku cewa lokacin da aka saukar da wancan ayan da ke cikin Suratul Ahqaf, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in atabi illa ma yuha ilai. Ai izgili suke ta mishi da sabbai. A kaifa nattabi'u rajulan la yadri ma yuf'alu bihi wa la bi ashabihi, haka suke cewa. Ya za a yi mutumin da shi kanshi ma bai san da za a yi da shi ba, balle zai shi. Ina fata an gane kyau. To so kan wannan ayan sai Allah ke gaya mai cewa to kai haƙuri, akwai Fathul mubin yana zuwa. Bayan Fathul mubin ya zo akwai gufranin zunub, bayan gufranin zunub kuma sannan kuma akwai itimamun ni'ima, sannan bayan kuma akwai an-nasrul aziz. Ina fata an gane da kyau. Saboda wannan ya sa mu Allah sallama da sauran sabbai sun dawo cikin murna da farin ciki, duk da cewa ba su sami shiga garin Makka a wannan shekaran ba, to amma kuma sun dawo, ba su dawo da bakin ciki gida ba, sun dawo da farin ciki. Ina fata an gane da kyau. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi wanda zai baka wannan nasaran fa huwa allazi anzala sakinata, shine wanda ya saukar da natsuwa, shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan masu imani. Dan lokacin da aka tashi a wurin sulhu, ai an tashi da rashin ne.
Ai dole.
Ko ba haka ba? Sun tashi da damuwa ne, amma sai Allah ya sako musu da nutsuwa sakamakon wannan sura.
Masha Allah.
An gane da kyau ai. Saboda haka Allah ya sauka musu da nutsuwan ne a cikin zukatan masu imani. Kaga Allah ya kasa masu imani ko? Ku ja mun layi a nan gaba.
An ja.
Allah ya kasa suna ne?
Masu imani.
Masu imani. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Imani sai tabbata ko bai tabbata ba?
Ya tabbata.
Allah ce ya musu haka ne liyazdadu imanan ma'a imanihim, saboda su ƙara imani akan imanin da suke da shi.
Shi ma zalai?
Na?
Shi ma zalai?
A'a.
To.
Liyazdadu imanan ma'a imani, don su ƙara imani akan imanin da suke da shi. Wannan ke nuna maka cewa ashe imani wani abu ne wanda yana ƙaruwa shi.
Haka.
To kuma yana raguwa. Wannan aqidar muke. Ina fata an gane da kyau. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyarati al-amal As-salihat wa yanqusu bi naqsiha.
Yazidu. Ya الصالحة.
Saboda haka imani na karuwa da kyawawan ayyukan mutum. Kyawawan ayyukan ka na sa imanin kai ƙara mai hauhawa, amma kuma imani yana tawaya, yana raguwa da ragun aiki. Saboda haka daga kaga ayyukan ka yayi bayan alkhairi, to alama imanin ka na ne yana sauka ne, imanin ka yana sauka ne. Liyazdadu imanan ma imani.
Ma
Nan ma Allah sake tabbatar da imanin su ko bi shara'i'id din, saboda shari'o'in addini. Kullama nazara wahidatan minha, duk lokacin da wata ɗaya ta sauka daga cikin shari'o'in, amanu biha, sai su ƙara yin imani da ita. Wa minha, daga cikin shari'o'in, qubulihim li sulhil hudaybiyya, yanda suka karɓi sulhul hudaybiyya, duk da abin da bisa daɗi ba, amma sun karɓa tunda da gidan mu ne ayi hukunci. Ina fata an gane da kyau. Shi kuma ya yi hukunci aka gama mai ɗagawa ku. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Idan dai manzon Allah ya riga na Allah da wani suka yanke hukunci, ba wani kuma wanda yake da zaɓi kuma ai ba wani wanda yake da zaɓi. Ba da an dahamahum fiha, bayan wato ainihin abin da ya fara su ya rikitar da su, abin da ya fara cikin wani su ya dame su, ya rikita su ƙwarai da gaske.
Shin da hamahum?
Ce za mu ya dama musu da zafi, ya rikita su. Min sha'ani na abin da ya gudana da sha'anin wannan sulhu, an yaz'aja nufus, saboda zukata sai da nuna zukata sun yi rauni. Wa yazidu al-qulub min sadd al-kuffar, sannan zukata kuma sun girgiza sosai, sun yi rauni min sadd al-kuffar, saboda kafirai sun tushe su, kafirai sun yi nasara kenan. Ko ba kawa zaka je ka ibada ce kafirin ya hana ka? Ai a zahiri abin da zaka yi ne yayi nasara. To kuma ɗabi'ar Allah shine ita gaskiya a karin farko ya take sha. Masu gaskiya a karin farko ya suke sha, amma a ƙarshe kuma su za su yi gudu. Kuma jaka ba?
A nan ƙara bayani.
To ai an kore shi a garin ne.
Gaskiya ne.
To wanda suka kore shi a garin ya dawo wurin ɗinsu kuma ya mallaki garin. Waɗansu suna raye, wasu kuma sun mutu, amma dai su suka yi Su suka yi nasara a ƙarshen al'amari.
nasara.
Haka al'amarin Allah yake, haka al'amarin gaskiya yake. Wa ruju'i sahaba, ta yanda sahabbai suka dawo daga umaran nan ba su kai ba, duna bulughul maram, ba tare da sun cimma manufarsu ba, ba tare da sun cimma manufarsu ba. Da wata manufa suka fita?
Zuwa umara.
Da zuwa umara suka fita. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a fita sai da ya aika ma da ƙauyaku waɗanda suke musulmai, sai da ya aika musu su fito, saboda ana so a tafi da yawa. Ina fata an gane. Amma tare da haka kuma kafirai suka ce ba za su shiga garin ba, sai suka dawo ba tare da an cimma manufa na zuwa umara ba. A min da kulli Makka, wato wasu cimma manufansu na shiga Makka ba, ba tare da sun cimma manufansu na shiga Makka ba. Wa adawul umara, wato da ba da umara da suka yi niyyar za su je su yi. Walillahi junudu samawati wal ard. Ashe rundunonin sammai da kasai duka da Allah ne. Ashe akwai darajin da Allah ya musu. Shi yasa Allah ya sa musu haƙuri, ya sa musu juriya da manzo Allah ya hukunci suka bi. Ina mata an gane da kyau. Ashe akwai wasu rundunoni ne da Allah ya tana da zai aiko a wannan shekarar.
Wannan abin ya faru a watan Zulqa'da, shekara ta 6 bayan hijira. A wani wata ne sai?
Zulqa'da.
A watan Zulqa'da, shekara ta 6 kuma bayan hijira wannan abin ya faru. Ina ba ta an gane da kyau. Walillahi junudu samawati wal ard. Falau arada nasra dinihi, da Allah madaukakin sarki ya yi nufin taimakon addinin sa bi gairikum, da wani su da wani ku, la fa'ala, wallahi da ya aikata. Da Allah ya yi nufin ya taimaki addinin shi ba da ku ba, ba ku ba, ba ku ba, ku ƙararrun ku zuwa gidan ku sabon manzo Allah sallama, da Allah ya nufin ya taimaki addinin shi ba da ku ba, wallahi Allah ya taimaki addinin shi. Dan Allah na daga addini ko da ta hanyar fajiri ne. Ina ba ta an gane da kyau. Zai zo da min yi ɓanna ya ci mutuncin addini kawai, sai wanda take zama kuma sanadiyar ne daga addinin kuma. Su da da Allah ya nufi mai taimaki addini ba tare da ku ba, da Allah ya taimake shi. Da kaka taba Allah zai aikata ka, kaka taba tunanin wai dan baka wai akwai abin da za a fasa yi. Kun gane kuwa? Kaka taba tunanin wai yanzu wai dan baka wai za a fasa karantarwa, wai dan baka sun da manzala ta samu matsala. Ina kai ne ka samu matsala? Gidanka ma idan baka sai an ci gaba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yau idan ka mutu a gidanka yau sai an ci abinci.
Shakka babu.
Wallahi sai an ci. Yau ka mutu, yau ba abin da zai tsaya a gidanka, komai zai ci gaba. Yau za a ci abinci kuma a wannan shekarar duk abin da ka san ana yi sai an yi, ko ai da daɗi ko ai da ne ko ai ba daɗi ne, Amma sai an yi.
Sai an yi.
To wanda a gidanka ma ka mutu ba abin da ya tsaya, to balle musulunci kayan Allah. Sai ka yadda ne kawai kai ka ba da lokacinka, ka ba da dukiyanka, ka ba da jinin jikinka, ya zama da jinin jikinka da dukiyarka za a gina addinin Allah. Ina fata an gane, saboda kowa ka zai kuma ku fahimci haka ba. Baka taba ganin an sa wani aikin addini a gaba an yi ka kawo kuɗi ka ƙi, kuma aikin da ta tafiya, kai baka taba gani ba. Wani lokacin ma za ga mutum bayan shi ya hana nashi, kuma duk wanda zai bayar sai ya hure mai kuɗi, amma kuma aikin bai tsaya ba. Saboda aikin kayan aikin waye? Aikin Allah ne. Saboda haka ƙoƙari za ka yi maza maza ka je a yi da kai, a yi da kai. Ina fata an gane da kai. Saboda Allah zai taimaki addini wallahi ko ba da kai ba. Wallahi Allah zai ƙarfafa musulunci ko ba da kai ba. Wallahi ko baka ba da gudunmawa ko wani, sai Allah ya taimaki addini. Saboda haka me zai hana kai ƙoƙari ka jajirce ka ga cewa an taimaki addinin da kai? Allah madaukakin sarki ya sa muna fahimtar wannan saƙon. Wa kana Allahu aliman bi khalqihi, Allah ya kasance masani ne game da halittunsa, hakiman fi sun'ihi, kuma Allah mai hikima ne a cikin ayyukansa. Lam yazal muttasifan bi zalika, Allah bai gushe ba yana mai siffantuwa da wannan siffa ta ilimi da kuma siffa ta hikima. Duk abin da kaga an zo za a yi, aka ce maka an haɗa hikima da ilimi, wallahi sai an yi nasara.
Insha Allah.
Kun gane mai yake yi kuwa? Duk abin da aka sa a gaba sai aka samu waɗannan siffofin guda biyu, ko aka samu waɗanda suke da wannan siffofin guda biyu za su yi abin, to sai an cimma nasara. Ga ilimi, Ga hikima, a haba da Allah, a haba da Allah, an gama nasara ai.
Na hikima.
To waɗannan siffofin siffofi ne na Allah. Duk abin da kaga Allah ya yi da waɗannan abin ne, siffofin guda biyu, da ilimi yayi da hikima. Ko ka gane hikiman kuma ko baka gane ba, kai ko fa zuwa kai gida mata ka tayar ma da hankali. Ina fata an gane da kyau. A zo araba ko da kira ƙwace ka aminta.
To.
Yi, akwai hikiman Allah da ya maka haka. Allah ba zai haka da ba hikima ba, akwai hikimar da yasa Allah ya maka haka. Yanzu haka akwai abin da kama Allah ne, Allah ya tuwo ma ita ce ta ita ce ta ba ka. Wallahi.
Mutum zai burga a titi.
Eh.
Amma kuma gida.
Wallahi Allah ce mun ba gani shi. Wallahi bayan da ka zo ƙwace ka da kyar ka ta hanke kuma gida. An gane da kyau? An jima kuma kashe kai zaka ba da haƙuri.
Allah akbar.
Da asulunta.
Allah kana
To da shi komai kada Allah yi, wallahi da hikima yi shi. Allah ya samu dace. Ayyabtalikum, Allah na jarabta ku ne bil jihadi wa ghairihi, da jihadi da waninsa. Me yasa yake jarraba ku? Li yudkhila al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar.
Allah sama ciki.
Saboda ya shigar da mu'minai maza da mu'minai mata cikin aljannoni, ko ƙoramu na ruwa suna gudana ƙarƙashin gidan aljannoni.
Da za ku lura da wancan gaban da na ce mun ku ja min layi akan ta gaba ce.
Liyazdadu fi qulubil mu'min liyazdadu imana.
Okay. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina. Kun gane? Liyazdadu imanan ma imani, anan kuma sai ce liyudkhilal mu'minina, su waye kenan?
Da su ne mu'mina.
Kawai ganewa.
Mun gane.
Liyudkhilal mu'minina, saboda shigar da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, jannati, ya shigar da su aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramun ruwa suna gudana ƙarƙashin gidan aljannan nan, khalidina fiha, kuma za su dawwama a ciki ba fita. Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kuma Allah zai kankare musu ƙananan zunubansu. Duk wani ƙaramin zunubi da suka yi, Allah zai yafi. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima. Wannan ya kasance a gurin Allah rabo ne mai girman gaske, rabo ne mai girma, a ce kawai ga ni a aljanna tsandam akan makallau. A'udhu billahi. Ai ko shigo daga ba matsala ba mala ya fata Allah ya riƙe ni ba na har irin harkar da za a yi wannan ci kawai ga ma aljanna mana, eh mana tsandam.
Wato akaram Allah, nasara ce mai girma mutum ya rayu a irin wannan ƙasa ya shiga aljanna. Babban nasara ce fa ya tsayar da imanin ya shiga aljanna.
Ba ƙaramin aiki ba ne.
Allah ka sami.
Dole sai hada da addu'a kuma, na fatan gani za a da addu'a.
Allah ka sami nori.
Wallahi a dage kuma hada da addu'a, in ba haka ba akwai barayin imani a ƙasar nan ba iyaka.
Da gaske ne, Allah da gaske ne.
Eh, yankin lafi da imani, wallahi wallahi yankin lafi da imani ka kusan da ɗakin lafi da dukiya ko?
A wannan kuma Allah.
Wallahi da zai baki lafi da imani.
Ai kashe kai kai.
Allah ya shirya da mu. Saboda haka Allah ce wa kana zalika inda Allah fawzan azima.
Ci mutum. Kashe shi.
Hakan ya kasance a gurin Allah rabo ne mai girma. Kuma haka Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, idan ba ku manta ba, yace faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, sai ce me?
Faqad faz.
Qad faza.
Allah kamar haka.
Amin.
Kamar haka.
Haka yace. Kaga faman zuhziha anin nari, duk wanda aka nesanta shi daga wuta.
Allah ka Allah ka taimake mu Allah.
Kun gane ba? Faman zuhziha Anin nari, duk wanda aka ture shi can nesa, can aka kada shi nesa, ya nesa da wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, Allah ce faqad faza.
Anin nari.
Kai wannan wallahi ya rabauta, kai wallahi wannan ya dace. Amin.
Wannan ayin kamar kada ya.
Shi yasa Allah madaukakin sarki da ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, sai ce wa zalika inda Allah fawzan azima. Wannan auren Allah ba ƙaramin rabo ba ne. Ina fata an gane da kyau. Allah ka samu cikin masu rabauta.
Wato da lokaci ya ja da an tashi anan ne, an kwana anan, an ga ba ta daɗi.
To ka sai abin da zai nan gaba ya fi bayan daɗi. Zai nazala da hazihi suratul karima.
Na'am.
Wannan sura mai girma ta sauka ne lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-Hudaybiyya.
Na'am.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Hudaybiyya fi Zulqa'ida, a watan Zulqa'ida, abin sana 6 min al-hijra, shekara ta 6 bayan hijira, kamar da zai bayani ko ina saddahu al-mushrikuna an al-wusul ila al-masjid al-haram, lokacin da mushrikai suka hana shi ya isa zuwa ga masallacin mai alfarma dan yaje ya umara, suka hana shi li yaqdi umratahu fihi, domin ya je ya umara a cikin sa. Wa halu bainahu wa bain zalika, suka shiga tsakanin shi da ɗakin Allah. Yana ji yana gani, mahaifarsa ce a nan ɗakin Allah yake, ga tawaga da ya taho ita mutum 400,000, amma hana su shiga garin nan. A ƙarshe abin da ya faru, sun mamalu ilal masaliha wal muhadana, sai suka karkata zuwa yadda za a yi sulhu, wato a kusanci juna, wa an yarja amahu haza, amma dai a wannan shekarar ya koma, ba zai umara ba bana. An gane ko? Sun ma ya'ti min qabil, ya dawo shekara mai zuwa, amma dai bana ba zai je umara ba.
Fa ajabahum ila zalika, sai manzon Allah ya karɓa musu wannan sharadin da suka sa, ala takarruhin min jama'atin min sahaba, an tilasta da yawa daga cikin sahabbai sun dawo cikin takuri da bakin ciki. Sun fi so ai duk abin da zai faru faru, a ce kafir yara ta zuwa ibada, ga manzon Allah na raye a cikin su, suna cikin jira tare da su. Wannan shi yasa sun karɓi wannan, amma a cikin mummunan takuri da damuwa a zuci. Minhum Umar bin Khattab. Cikin waɗannan sahabban da suka shiga damuwa ƙwarai da gaske akwai Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Ma ya ce kamar sai ya ci tafsiruhu fi mawdu'ihi fi tafsir hadhihi sura insha Allah ta'ala. Kamar da wannan bayanin abin da ya faru zai zo a mawdu'in, a muhallinsa insha Allah a cikin wannan sura mai albarka. Falamma nahara hadayahu haythu uhsira wa raja'a, a nan manzon Allah ya soke hadayarsa. Bayan ya soke hadayarsa inda aka tsare shi kuma sai ya koma gida. Anzalallahu azza wa jalla hadhihi sura, akan hanyarsa ta dawowa sai Allah ya sauka masa da wannan sura, fi ma kana min amrihi wa amrihi, cikin abin da ya faru na al'amarin shi manzo Allah sallama da al'amarin su. Waje ala zalika sulhu fatahan, Allah ya sanya wannan sulhu shine mabudin shiga Makka. Wannan sulhu da aka yi shine mabudin ne sai mabudin shiga Makka. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce mutane sun kasance suna ƙirga a fatuhun Makka a matsayin shine fatuhun Makka, mu kuma mun kasance muna ƙirga sulhu Hudaybiya shine fatuhun Makka. Su sahabbai su suna ƙirga wannan sulhu da aka yi wanda ba su ji daɗin shi ba, to shine sanadiyar homi fatuhun Makka.
Ta shi ne da asali.
Amma su mutane galibi su ko suna ƙirga nasarar kawai an yi Fatuhu Makka, an yi Fatuhu Makka. Su ko suna ƙirga ga inda nasarar take can daga baya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana bi Ishaq an al-Barra qala tu'adduna antum al-fatha fatuhu Makka, ya ce ku kuna lissafa fatuhu Makka kawai shine fatuhu Makka, wa qad kana fatuhu Makka fatahan, tabbas fatuhu Makka fatahi ne, amma fa wa nahnu mu sahabbai na'uddu al-fataha bai'atur Ridwan ila Hudaybiyah, mu muna ƙirga bai'atur Ridwan ranar Hudaybiyah ita ce wato an yi sulhuna, wato ita ce Fatuhu Makka gaba ɗaya. Kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 1400 wal Hudaybiyah bi ya ce mu 1400 ne muke tare da manzo Allah sallama. Sannan mun je ita kuma Hudaybiya ce wata rijiya ne da mu je wurin muna buƙatar ruwa, ga zafi ga ba ruwa. Fa nazahnaha, sai da muka kwashe taban ciki kaf na wannan rijiya. Falam natruk fiha qitratan, ba mu bar ko da wani kuɗin ruwa a ciki ba, komai mun kwashi, ba komai a ciki. Fa taraknaha ghayra ba'ida. Fa balaga zalika Rasul sallama, sai labarin zuwa manzo Allah ruwa fa ya kare, an kwashe ruwan, an kwashe taban, amma ba ko sauran ruwa, gashi muna cikin hali na yunwa na kishirwa. Fa ataha, sai manzo Allah ya zo rijiyar nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa jalasa ala shafiriha, sai ya zauna a gefen rijiyar sallallahu alaihi wasallam. Summa da abi ina'i, sai ce a kawo masa wato gwangwani ko buta min ma'in na ruwa. Fa tawadda, sai manzo Allah yayi alola. Summa tamadmada, sannan ya kuskura baki. Wada yayi addu'a. Summa sabbahu fiha, sai zuba ruwan a cikin wannan rijiyar ta Hudaybiya. Fa taraknaha ghayra ba'ida, ghayra ba'ida, sai muka bata ba nisa, muka dan matsa kadan. Summa innaha asdaratna ma shi'ina nahnu wa raka'ibina. Yace wallahi da muka dawo kawai sai gari ya kawai farfar kan da ruwa. Sai wata an gane ke, an gane kyau, ya zama mun sha da dabbobin mu, an dawo cikin walwala. A wata riwaya kuma manzon sallama da ya alula haka yayi kawai a bakin rijiyar, sai ruwa kan ruwa ta hannayen shi. Na fata an gane da kyau. Inda ruwan shiga cikin rijiya shikenan kawai sai rijiya kawai ta kama ambaliyar ruwa, sai zama wannan kishin ruwan da suke tare da shi nan take Allah ya ɗauke ta gaba ɗaya saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وقال الإمام أحمد: حدثنا أبو نور حدثنا مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر.
Yace mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya. Qala, ya ce fa sa'altuhu an shay'in salasa marratin, sai na tambayi manzon Allah akan wani abu, sai na tambaye su uku. Falam yarudda alayya, amma manzon Allah bai ban ansa ba. Qala, ya ce fa qultu li nafsi, sai na ce a cikin zuciyata, saqilat ummuka ya ibn Khattab, da ma uwanka ta barar da kai ya kai dan Khattab. Nazarta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasa marrat, ka nace da tambayin manzon Allah har sau uku, ka tabba ba baka ansa ba, ka yi magana ba baka ansa ba, ba sai ka ƙyale ba, amma sai da wannan su uku. Ha ba Umar, ya zaka haka? Falam yarudda alayka, manzo Allah bai maka da martani ba. Qala, ya ce farakibtu rahilati, kawai sai na hawa abin hawata. Fa taqaddamtu, kawai sai na kama gabana, makafatan an yakuna nazala fiya shay'un, ina jin tsoron kada Allah ya saukar da wata aya ta magana a kaina.
Akan nacin tambaya.
Na yi tambaya ba na ansa ba, na sake ba na ansa ba. To sai in na kama gaba na, tsoro na kar Allah madaukakin sarki ya saukar da wata aya a kaina saboda bala'in tambaya. Qala, shi fa idza ana bi munadin yunadi, ina cikin tafiya sai ga wani mai kira yana kira, yana cewa ya Umar, aina Umar? Qala, ya ce farajatu, sai na dawo, wa ana adhunnu annahu nazala fi shay, amma wallahi ina zaton Allah ya saukar da wata aya take magana a kaina saboda wannan abin da ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar na kure shi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shi sai manzon Allah ya ce min nazalat li al-bariha, an saukar min da wata sura a daren jiya. Nazalat li al-bariha suratu, an saukar min da wata sura a daren jiya, hiya ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Wannan suran ta fi min duniya da abin da ke cikinta. Wata sura ce? Sai ce inna fatahna laka Fatahan mubina.
Fatahan.
Ina fata an gane da kyau. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Manzo Allah ce wannan suran ta fi mai duniya da abin da ke cikin ta daɗi a zuciyarsa. Ko ba?
Kuma haka.
Allah ya sa mu dace. To bayan manzo sallama an saukar da wannan aya a wannan sura, ya karanta ma sahabbai, sai kuma Anas, Allah ya ƙara yarda gare shi, sai ce nazalat ala nabi sallallahu ala nabi sallama liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tabbas an saukar ma annabi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya saukar mai da wannan. Marji'uhu min al-Hudaybiyya, a hanyar dawowarsa daga Hudaybiyya. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam nazalat laqad unzilat alayya ayatun ahabbu ilayya mimma ala al-ard, thumma qara'aha alaihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta musu wannan sura. Fa qalu, suka ce hani'an mari'an ya nabiy Allah, hani'an mari'an ya nabiy Allah, ma dalla, muna cike da murna, muna taya farin ciki ya manzo Allah. Laqad bayyana Allah azza wa jalla ma za yuf'alu bika fa ma za yuf'alu bina. To yanzu ayancin da kafirai suke mana gori cewa ba za su bi ka ba saboda kai ba su kai baka san da za a yi da kai ba, to yanzu Allah bai da za a yi da kai. Ko ya farawa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ce tabbas Allah madaukakin sarki ya faɗi da zai da kai. To saura mu ya ra'ayi mu ya Rasulullah. Ku ji tambayar su can ayan ba ya ce ma kun qul ma kuntu bid'a min ar-rusul wa ma adri ma yaf'alu bi rabbikum. Suka ce tabbas Allah ya faɗi da zai da kai, ya faɗa abin da zai faru gare ka ya Rasulullah. To sai kuma mu mabiyanka, mu ko me zai faru da mu? Fa nazalat alaihi, sai wannan ayar ko ta sauka, li yudkhila al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffiru anhum sayyi'ati wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima.
Kowan gane na shi.
Ko an gane da shi.
Shi kenan.
Ai wata da kyau, kai ga naka, mu ma ba Kuma ga namu. Hatta balaga fawzan azima, har sai da yake fawzan azima, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kenan ita wannan sura ga baki ɗayan tarankatakar ɗinta tana cusa farin ciki ne a cikin zukatan masu imani. Ina fata an gane da kyau. Dan ga matsayin manzon mu, ga matsayin mabiyin shi.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Idan wanda kake so ka ji aljanna ko kake so ka ji zaka shiga. To kuma Allah ya tabbatar in dai ka bi su da imani sai ka shiga. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika inda Allah fawzan azima. Malam ya ce la fawza a'zamu minhu, babu wani rabo mafi girma sama da shiga aljanna. In kuma akwai, ku gaya mana. Wa taqdimul idkhal fi dhikr, sannan kuma an gabatar da shiga wajen ambato. An gabatar da ne shiga da ya ce liyudkhila ala takfir, wato akan kankaran zunubi. Sai ce liyudkhila almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, sannan sai ya kaffira, sai kankaran zunubi shigo ciki. Alhalin da ya kamata fara yi kankaran zunubi ya kamata fara yi sannan a shiga. To amma sai Allah fara gabatar da shigan tukun, saboda ai kowa abin da ya kosa shi ina zai shiga, ko ba ka ba? Kuma ai kowa ya san cewa ba shiga aljanna da zunubi. To zaka sai aka fara gabatar da shiga, ce ne kiran mu'minina wal mu'minati. Ma anna tartiba fil wujudi al akas, tare da cewa jerawan akan haka, wato akasin haka ne abin da yake faruwa. Bil musara'a ila bayani ma huwa matlabul a'la, saboda gaggawa dan adam na ai masa bayanin manufan shi mafi girma. Manufan ka mafi girma kan karin zunubi ne ko shiga aljanna? Saboda kai ma roƙon ma ba da zunubi a saka aljanna ko matsalan ka. An gane da kyau? Al-matlabul a'la shine ne kawai ina ma ka shiga. Ina ba ta fahimta da kyau. To da haka tunda wannan shine abin da an zuciya ta fi so, to bara fara gabatar mata da shi. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa yu'azzibu
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am, wa kataba Allahu al-jihad, Allah madaukakin sarki ya wajabta jihadi alal mu'minina akan masu imani, wa nasrihim, kuma ya wajabta wa kanshi taimakon su. Shi ya wajabta musu yin jihadi kuma ya tilasta ma kanshi taimakon su. To ya matsala da Allah ya damu a ciki. Shi ya tilasta mana yin jihadi ko to kuma shi tilasta maka shi ne taimake mu.
Saboda kai Ni jihadi ko mu sa
Shi kenan. Mu sa ku taimako, illa iyaka kenan kawai. Wallahi duk wanda ya dage wajen neman yardan Allah zai samu yardan Allah. Allah ya taimake shi samu abin da yake nema. Wa yu'adhibal munafiqina, Allah zai azabtar da munafikai maza, wal munafiqati, da munafikai mata, duka waɗannan sai Allah ya azabtar da su. Sai ya fara ta kansu ma tukuna, sannan ya zo wal mushrikina wal mushrikat, sannan ya zo ya haɗa da mushrikai maza da mushrikai mata, duka sai Allah ya azabtar da su. Adhannina billahi dhanna su ko dhanna sau, waɗanda suke wa Allah mummunan zato, waɗanda suke ma Allah ne mummunan zato. Bi fatihi sin wa qira'a bi dammiha fi mawadi'i thalatha. To ana cewa zanna su ko zanna sau. Zannu saboda su kafirai da munafikai da mushrikai sun yi zaton annahu, lalle shi Allah, la yansuru Muhammadan sallallahu alaihi wasallama. Sun yi zaton Allah ba zai taimaki annabi Muhammad ba.
Sun yi ba'a.
Wallahi sun yi wannan zaton.
Sun yi ba'a.
To yanzu ka yi zaton Allah ba zai taimaki manzon Allah ba, yanzu wannan kyakkyawan zato kai ma Allah ko mummunan zato kai wa Allah? Shi ne wannan azani billahi zanna sa, saboda wannan mugun zaton da suke wa Allah sai Allah ya musu azaba. Yanzu duk ayoyin da muka karanta, wa inna jundana Wa inna jundana Lahumul ghalibun.
Lahumul ghalibun. Lahumul ghalibun.
Allah ce kaga tawagan mu su ne masu samun nasara. Wa kana haqqan alaina Nasrul mu'minin.
Nasrul mu'minin.
Allah ce haƙƙi ne akan musulunci mutum mu'mini. Kataba Allah la'aghlibanna ana wa rusuliya. Allah ce lallai ni ne zan yi nasara, ni da manzannina mu ne za mu yi rinjaye. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Kai wa yawma yaqumul ashhad. Haka Allah ce ba yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'azratuhum wa lahum la'natu wa lahum su'ud dar. Haka Allah ce inna lanansuru rusulana, wallahi lallai tabbas sai mun taimaki manzannin mu. Su kare shi a wallazina amanu, har wanda suka yi imani suka bi sau da wallahi sai mun taimake su fil hayatid dunya, tun a rayuwarsu da duniya sai mun taimake su. Ashe babu wani mutum da za ka yi imani ka tsaya kan imani wai ka ta Allah bai taimake ka ba. Kai ba ko kai kanka in kana tan Allah bai taimake shi ba, kai wa Allah mummunan mutum. Yanzu bari tambaye ka yanzu, da Allah wani zai tsaya akan hidimar ka ba dare ba rana yana ɗawainiyar ka, kuma ka kasa taimakon shi.
Sai da mutum sai da
Idan wani ya zaton ai duk wannan abin da yake maka ba ka taimake shi ba, ya maka san alheri. Kun ji karatun? Mutum ne kullum ya ta maka hidima, ya ta maka ɗawainiya, sai wani kuma sai ya ku ƙyale shi, ba abin da zai mishi. To wani zato ba kenan? Ya ba kyakkyawan zato kuma wani zato ma ya ma zata cewa kai ba mutumin kirki ba ne, wanda ke kulawa da kai ba za ka damu da shi ba. To sai zama irin wannan zaton su kuma shi suka yi wa Allah. Duk yadda manzon Allah ya jajirce wajen tallata addinin Allah da cewa sai an zo an bauta wa Allah shi kadai, kan haka aka kore shi a garin su, kan haka aka raba shi da duk abin da aka raba shi da ɗan uwan shi da dangi, kan haka ya zama aka yanke mai hukuncin kisa.
Allah ya kuɓutar da shi.
Allah ya kuɓutar da shi, amma kuma tare da haka suna da Allah bai taimake shi.
Ko shi sa shi aikin.
Shi yasa shi. To wannan mummunan zato da suka yi wa Allah shine Allah ce shi ko ba zai bi ba sai masa azaba, bai san mishi mummunan zato.
Ya kamata.
Yazunnuna billahi ghayra al-haqqi zanna al-jahiliya. Sun yi wa Allah mummunan zato, zaton da ba na gaskiya ba, zato irin na jahiliya, saboda sun yi zaton Allah bai taimaki Annabi Muhammad ba. Bayan duk waɗannan ayoyin da makaranta da ma waɗansu jirgin duka sun tabbatar da cewa Allah sai ya taimaki manzon Allah, kuma sai Allah ya taimaki masu imani. Ashe idan dai kana so ka samu taimakon Allah, me kamata ka yi? Imani kawai. Wallahi da kai imani ka inganta imaninka, wallahi kana tare da taimakon Allah ko a kusa ko a nesa. Kai wal mu'minina sun yi zaton Allah bai taimaki Annabi Muhammad ba ko ba zai taimaki mummunai ba. Alaihim da'iratu saw, a kansu ne mummunan kewayawa take, ko ka ce mummunan azaba a kansu take, ko ka ce Allah ya saukar musu da mummunan azaba. Kun gane da kyau? Saboda sun yi wa Allah mummunan zato, Allah ka saukar musu da mummunan azaba. Duk wanda ka fasara ayin da haka wallahi duk malamai sun fasara ta haka. Ina ba ta an gane da kyau. Arbi dhilli, wato Allah ya saukar musu da kaskanci, wal azabi da azaba. Huwa imma iqbaru an wuqu'i su'i bihim, ko da wannan aya Allah yana ba da labari akan mummunan sakamako da ya sauka gare su, aw du'a'un alaihim, ko kuma Allah ya yi musu mummunan addu'a ne. Wa da'ira, abin da ake cewa da'ira masdarun, masdar ne bi zannati ismul fa'il, saboda yana ba da siga ta fa'ili min dara yaduru, daga dara yaduru sai a ce da'ira. Samma bihi aqibatu zaman, ana ambato da shi a wato karken zamani, karken lokaci, ai hadifatu, wato abin da zai faru. Wa aktharu istimaliha fil makruh, amma ana amfani da wannan kalmar mafi yawanta a wajen abin ki ne. An gane da kyau? A wajen mummunan abu ake ambaton wannan, ake amfani da wannan kalmar da'ira. Ai akzaba Allahu zannahu, Allah madaukakin sarki ya bata zaton su, Allah ya bata wannan mummunan zaton da suka yi wa Allah. Wa qallaba ma yadhunnunahu bil mu'minina alaihim, Allah ya juya abin da suka yi zato ga mummunai ya koma kansu. Mummunan da suka yi wa Allah akan mummunai, to Allah ya juya wannan mummunan ya koma kansu. Idan Allah ya juya mummunan zaton ya koma kansu, kenan Allah ba zai taimaki wa ba kenan. Allah ba zai taimaki munafikai ba da mushrikai idan su ne suka yi wa Allah mummunan zato. A bi haythu la yataqattahum, ta yanda wato ba za su tattake masu imani ba.
Walam yuzfaru bin nasri abadan, kuma ba za su rabauta da cin nasara ba har abada, ba za su rabauta da cin nasara ba har abada. Wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su ma ba. Wa la'anahum, Allah ya kwashe musu albarka. Abadahum, ya nesanta su daga ainihin rahmar Allah. Wa a'adda lahum jahannam, ya yi musu tattalin wutan jahannama. Wa sa'ad masira, kuma ta yi muni ta zama makoma gare su, ai marji'an hi, wato ta yi muni ta zama ita ce makomansu.
Alhamdulillah.
Ka ba ta gane da kyau. To kaga me ya ja musu wannan bala'i? Allah da kanshi musu mummunan addu'a, ya ce alaihim da'iratu sau. Bala'i da yake nan. Bala'i na biyu, wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fushi da su. Bala'i na uku, wa la'anahum, Allah ya tsine musu albarka. Bala'i na huɗu, wa a'adda lahum jahannam, ya yi musu tattalin wutan jahannama. Wannan abubuwan guda huɗu Allah ya ɗauke sarki musu tanaji. Ina ba ta an gane da kyau. Saboda sun yi wa Allah mene? Wani ne fuska wa Allah? Sun yi wa Allah mummunan zato. Wani mummunan zato ne wannan? Shi ne cewa Allah ba zai taimaki annabi ba da masu imani. Duk wanda ya ma Allah wani zaton, tabbas ya yi wa Allah mummunan zato. Kuma wannan abubuwan guda huɗu sun same shi. Saboda duk lokacin da ka ga mummune sun tsaya akan imani, ba gudu ba ja da baya, in kai tsammanin Allah ba zai taimake su ba, wallahi ba kai wa Allah zato da kyau ba. Ka jira wanda zai samu da kai. Ka'idar shi ne kawai ka san duk mutumin da ya tsaya wa aikin Allah, yana yi don Allah, ka ji a zuciyanka wallahi sai Allah ya taimake shi ko baka tare da shi. Don sunnar Allah ce sai ya taimaki duk wanda ya taimake shi. Shi Allah ba mugu ba ne. Kun gane da kyau? Allah ba mugu ba ne shi, in dai kai sai ya taimake ka. Kai nan mutum zai zo ya maka abun alheri sai ka je ka mai mugunta, to shi Allah ba haka yake ba. Allah baya haka shi.
Ko tambayoyi.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan karatun yau, akwai abin da ya tunasar da ni. Lokacin da aka hana sallar Juma'a 10, kai mana jagora a wancan masallaci. Mun tabbatar da insha Allah Allah zai taimake ka. Muka je. Kuma daga nan Allah ya dora.
A ci gaba sallah.
Kaga kuma Allah ke kawo ko? Kuma Allah ya cika muku da kuma cika ba. Allah ya cika. To haka ne kawai, in dai mutum ka tabbatar mutane masu imani sun tsaya akan imanin su, ko ka gane a gurya ana gurya su fa, ana yakuɗa su, ana juya su nan, ana daka su, ana cakuɗawa, wallahi abin da zaka ji abincin ka, wa'annan da suke aikin Allah, wallahi sai Allah ya taimake su. Na?
Allah ya dan Allah su
Kai da tsaba ne. Na fata Allah ya riƙe. To kuma ai dama ba a gane bambanci tsakanin tsinke da turaren wuta sai a ɗauki wuta. In ka ɗauko turaren wuta ka aje, ka ɗauko tsinke ka ba masa, ka ne bambancin su. To amma a sa musu wuta a gane, in aka sa wuta, wannan kunna mai wuta, wannan kunna mai wuta, za a gane da bambanci ko babu? To shi wannan da yake fitar da ƙanshin daɗi ya je.